Dalla malama, wace ce Binta a cikin ƙauyen nan?
Lafiya kike tambayar Binto?
Ban gane lafiya ba, lafiya ce ta kawo haka. Za ki gaya min wace ce Binta a ƙauyen nan ko kuma yaya?
Menene haɗin ki da Binto da kike neman ta ma tukunna?
Ni suna na Lami, ni ce budurwar Rabe wanda zai aura. So nake in ji me ya haɗanta da saurayi na.
To, shawara da zan baki, ki raba kanki da Binto. Domin budurwar Barde ce.
To ni ina ruwana da wani barde? Waye barde a cikin garin nan? Da har kike magana wai in raba kaina da barde, to ni barden ma nake son gani.
To wallahi cikin ƙauyen ga namu kowa tsoron Barde yake ji, shawara da zan baki, ki raba kanki.
To sai me in kuna jin tsoron sa? An gaya miki ni ina jin tsoron sa ne? To ina son ki gaya masa daga yau sai yau. Duk ran da na ƙara shigowa ƙauyen nan na ido biyu da shi, to ya kuka da kansa. Dalla matsa mun.
Allah sarki, wata kwananta ya ƙare, da kin san waye Barde da baki shi haka ba.
Yawa, sannu ku da sannu ku ba. A ku zauna mana.
Alhaji, barka da Alhaji.
Barka da an lafiya, Alhamdulillah.
alhamdulillah.
Da zuwa, alhamdulillah.
Masha Allah. Alhaji, wani ɗan taimako ne kama Alhaji gurin ka Alhaji.
To.
Alhaji, mu yan bijilan kama dai sani Alhaji.
Na gani.
Ba wanda ka sani ba a cikin mu Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
To gaskiya Alhaji, ma ɗan ƙarancin kayan aiki ne. Sakamakon kaga abin da ya ci wannan ƙauyen namu, ya ga mutan ƙauyen ma an kori ƙauyen ma da sun gudu.
Haka ne.
To mu kuma Alhaji wallahi babu kayan aiki, daga 'yan gororin nan sai abu nan a hannunmu. Shine muke neman taimako Alhaji.
Gaskiya ya kamata, karka damu, ya kamata a taimaka. To amma yanzu kamar me da me kuke so?
Mu dai muna buƙatar mu samu torch lights masu haske sosai. Sannan muna so mu samu bindigogi na flogi ƙwaya 40 Alhaji.
To.
Sannan ga torch light da muka gaya maka da farko Alhaji. Sai kuma ɗan kayan aiki da irin waɗannan da ba a rasa ba Alhaji.
Babu damuwa wannan. Wannan ba damuwa. Yanzu kamar jibi kenan. Jibin Allah ya kai mu ku zo ku karɓa.
Ka Alhaji, godiya A sun isa Alhaji.
Guda 40 dai sun isa ko? To ba matsala.
Godiya muke Alhaji.
Jibi insha Allah ku zo ku karɓa.
To Alhaji. To Alhaji.
Eh, ba komai, ku ji Allah ya tsare.
Mun gode Alhaji. Mun gode Alhaji. Godiya muke Alhaji. Allah ƙara arziki Alhaji. Mun gode.
Lafiya alhamdulillah. Kuna nan kalau? Ya gidan, ya manyan?
Alhamdulillah.
Ai Isa, wato kai nake ta nema wallahi, na je dandali, na je ina ne, na rasa inda zan same ka.
Eh wallahi dama na ji an ce maka ne ma na sai kana ce bara ne kan ko za Allah ya sama haka.
Gaskiya.
Ina da fatan lafiya dai ko?
A lafiya lau, to amma Isa ba lau ba.
To.
Wato wata matsala ce ta faru.
To Allah ya.
Ina irin mutanen nan yan kidnapping?
Eh.
Su ne suka kama wata yarinya, to sai Allah ya kuɓutar da ita.
Masha Allah.
To kuma Allah da ikonsa sai Allah ya jeho ta hannuna.
Eh.
Yau makonta guda a hannuna. Mun rasa yadda za mu yi a warware wannan matsala. To sai ta tuno cewa ta riƙe lambar mahaifinta.
Eh.
To kuma ka san a garin nan gaskiya ni ban san wani wanda yake da waya ba.
Gaskiya ne.
Sai aka ce wai kai ne kake da ita.
Eh, ƙwarai kuwa.
Irin ta danne dannan nan.
Gaskiya ne, confirm.
Shine nake neman ka don Allah ka taimaka a kai mata don ta kira mahaifinta.
A to na ba damuwa ba ne ba.
To ka ji dalili wallahi.
Ba damuwa ba ne ba.
Ka ji dalili wallahi.
To gashi.
To kuma Isa, ai ni din ban san yadda za a yi mata ba.
Eh, kaga yadda ake cire mu kullun. Haka za ka. Har nan insha Allah za ka.
Dan an danna wanne da wanne?
Da wannan da wannan za ka danna. Eh, za ka ba.
To shikenan. To da Allah idan mun gama sai ka bullo min zuwa anjima.
To ba damuwa.
Yawwa, shi ne abin da za a yi. Na gode kaji? Na gode. To ka lafiya, gaida manyan.
To za su insha Allah.
Yawwa.
Yawa, na gode baba.
Zama ke na 'yan murna ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani.
Over, Scorpion, connect me with control. Control, connect me with Scorpion, please. Yeah, over. The suspect has been here for over 2 days and we are interrogating him. Over, thank you.
Control out. Ka ƙi magana tun da aka kawo ka tun jiya. Abin da nake so da kai, tambayar ka zan yi. Kuma ina so ka gaya min gaskiya. Faɗar gaskiyarka zai taimaka maka in sake ka kama gabanka ba tare da ka wahala da mu ba, haka kai ma ba tare da ka wahala ba. Ƙin faɗar gaskiyarka zai zama maka matsala babba, kuma zai zama maka consequence problem. So in fact, ina so ka gaya min duk abin da na tambaye ka, gaya min gaskiyar abin da ka sani. That's all. Idan muka yi harkar kai, to za mu samu fahimtar juna, kuma wallahi na maka alƙawarin zan sake ka kama gabanka. Ka ji ko?
To, zan gaya ma.
Faɗar gaskiyarka zai sa in sake ka. Ka ji ko? Ya sunanka?
Sunana Biliya.
Biliya wa?
Biliya Ahmad.
Biliya Ahmad. Okay. Menene asali, ina ne asalin garinku?
A ‘Yar Ɗorawa nake. A ‘Yar Ɗorawa.
‘Yar Ɗorawa. Eh, ‘Yar Ɗorawa. Kai asalin ɗan garin ne ko zuwa kai?
Eh, a nan iyayena suke, a nan aka haife ni.
Nan ƙauyen da aka kamo ka?
Eh, garin.
Asalin ɗan garin ne kai?
Eh.
Me sana'arka?
Sana'ata, da na yi wanki da guga.
Da wanki da guga kake. To yanzu kuma me kake?
Yanzu.
Zance na gaskiya ka zama mallake, tafiyar mu ne da kai ba ta samun haki. Rayuwa da ni da kai ta zama jiki, kullum ina maraba da kai dan arziki. Haɗuwar mu ne da kai.
Na daɗe ina samun tambayoyi a gurin tarin masoyana game da suturar da nake taɓa ado da ita.
Kowane irin zamani yana da nasa kalar adon. Wannan zamanin SDR Multi-Concept su ne sirrin wannan zamani.
Sun tanadar muku da kayayyaki na kwalliyarku har ma da iyalanku.
Kamar wax, bedsheet, lace.
Shagalin suna, don bikin makaranta ko bukukuwan 'yan uwa.
Kayayyakin da za ka iya samu na maza da na mata.
Veil materials,
Flower chiffon,
voile materials,
plain chiffon,
fancy materials, shadda pieces.
Idan kai kasuwanci da kamfaninmu da SDR, za ka shaida sauƙin farashinmu.
Bayan ɗaiɗai da muke siyarwa, sannan muna sayar da diloli na kayayyakin da SDR Multi-Concept ke kawowa iri daban-daban.
Muna kawo kayayyaki daga ƙasashe irin su China, India, Dubai, Turkiya da ma sauransu.
Head office ɗinmu na nan a namba 21 Gidan Keke, kusa da kasuwar Wambai Police Station. Ko kuma branch ɗinmu da ke namba 14 Layin Ƙwaro a cikin tsakiyar kasuwar Wambai da ke Kanon Dabo.
Gamsuwar customers ɗinmu shine burinmu a koda yaushe.
Mun tafi hutu, amma kuma mun samu wani tsaiko na ayyuka da suka mana masu ne mu sanarwa muna neman afuwa. Abin da ya sa ayyuka ne da suke yawa, muna ta process ɗin ya za a kawo muku season 2. To kuma alhamdulillah mun samu dama kammalawa aikinmu na season 2 insha Allah. A wannan satin, wato 18 ga wata, wannan Lahadi wacce za ta zo, 18 ga wata, insha Allah za mu kawo muku Gidan Fulani season 2 episode 1 insha Allah. Kuma bayan haka ina ƙara kira dai kamar yadda muka yi a baya da 'yan downloading, a ci gaba da bamu haɗin kai da kuma ƙoƙarin mai da hankali wajen siyan fasta, domin kamar yadda nake gaya muku, siyan fasta ku shine zai ƙara bamu dama mu ci gaba da aiki cikin sana'a. A cikin waɗanda za su kawo muku wannan fasta a ƙasar nan, wayannan su ne kaɗan daga cikin waɗanda za su kai muku fasta biyu na biyu.
Wayannan su ne wasu daga cikin marketers ɗin wanda za su kai muku poster ta fim ɗin Gidan Fulani season 2 insha Allah a cikin faɗin ƙasar nan insha Allah. Mun gode, naku Darakta Hamisu Ibrahim Jamus.
Sun ji kujera sun fito sun tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Sadi Isa Abbani, mamallakin SVR Multi-Concept. A taƙaice kamfanin nan yana da shekara kusan 14 yana gudanar da kasuwancinsa a kasuwar Ƙofar Wambai. Muna import ɗin kaya daga ƙasashe daban-daban kamar China, Turkey, India, Dubai. A taƙaice duk wani kaya nau'in textile muna kawo shi, muna kawo labule, zanin gado, material, shadda, lesi da blouse. Muna da branches guda uku. Akwai wanda yake nan Ƙofar Wambai kusa da police station, akwai wanda yake Inuwa Mai Ƙwaro cikin Ƙofar Wambai 'yan zani, akwai na babban layi, layin babban layi na 'yan gwanjo. To alhamdulillah muna da pages a Instagram da Facebook da TikTok. A taƙaice muna gudanar da kasuwancin ma'ana. Idan ka neme mu a Facebook za ka duba akwai SVR Multi Concept. In Allah ya so ya yarda in ka duba za ka ga nau'in kayayyakin da muke siyarwa, haka Instagram, haka TikTok. So alhamdulillah mu gaskiya ɓangaren farashi ba mu da matsala, tunda duk wanda ya zo, in mutum ɗaya ya zo.
Allah ina da sana'a.
Kana sana'a informer ko? Mai ba da yanayin labarai yadda su bandit masu kama mutane za su zo su kama mutane ko su kidnapping ɗinku su je suna ansa kuɗi ko su kashe ku ko?
A yallaɓai, yanzu a tashar mota a nan nake aiki.
Tashar mota to wa tashar mota?
A tashar mota nake aiki, a nan ina wannan ɗin mutane.
Tashar mota ta nan ƙauyen?
Eh yallaɓai.
Kaga idan kaga manyan mutane sun zo ko masu kuɗi ko na kake ganin za ta tsona da su, sai ka kira waya, ga Alhaji wani nan ko ga Hajiya wancan nan ko kuma ga wani nan zai tafiya, zai bi hanya kaza, zai bi loko kaza, ku tare shi. Kaga kai ma za ka samu Haka ne mana.
Ba haka ba yallaɓai. Ba haka nake nufi ba. A'a, muna ɗebo mutane ne daga fasinja mu sa su a mota, in mota ta cika sai a sallame mu sai su tafi.
Kai, so nake ka gaya min gaskiya. Kai mun kama ka da kana ba da information ɗin gashi mutane za su fita daga wannan ƙauyen. An kama kuma kana ba da information ɗin gida wajen kaza, gida kaza akwai mai kuɗi kaza. Kai baka san cewa a cikin wannan area ta muna da security da suke bibiyar ku ba? Duk wannan wajen da kake gani security mu ne suke zagaye da ku. Duk abin da kuke yi a idan mutanen mu kuke yi. In baka sani baka sani ma yanzu. Kuma ba za ka taɓa ganewa ba.
A tsijim! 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 Yau kuma wata duniya aka samu haka? Tsijim! Tsijim! Wata duniya ka samu ne haka a bola? A To, Daga daji nake, kaga zan gangara gida kuma na san me kunun nan ba ta nan da na kawo ma.
Tsijim! Daga ina kake? A'a, mu je ka siya mu.
A'a, ai rana ta iya.
Mu je ka siya mu.
To mu je ko shayi ne na samu ma.
Don haka in za ka gaya mana gaskiya, ni abin da nake so in sani tare da kai. In ka gaya min gaskiya zan sake ka. Ka gaya min ina ne asalin inda wannan bandit ɗin suke zama. Mutum nawa kuka kama? Mutum nawa kuka kashe? Sa'ilin nan nawa suke biyan ka? Idan ka ƙi gaya min gaskiya kuwa, ka gaya min sansanin sun da suke tabbatar da kuma da gaskiya ne.
Wallahi ban san su ba, na rantse da Allah yalla bai ban san su ba. Ni ba wanda ma na sani. Ba wanda na sani a cikin su, ban san su waye ba.
Ayan sauran kaza ka muke.
Allah in na sani zan gaya ma yalla bai, Allah zan gaya ma da gaske. Wallahi zan gaya ma.
Baka duku ba ne wallahi. Allah baka duku ba. Kai, ba kake jira shi kana kallon sai na sai.
Yalla bai da gaya ma gaskiya.
Masu keta ba su gane rayya mace ba, rama cuta bai zo cikin hassada ba. Wa yake son cutar da gidan Fulani? Dangantaka ce
Me za ya ja ni kayi, idanu hawaye, makota kuka suke yi. A gidan Fulani ba a daina da na sani ba.
Salamu alaikum. Oh, kaman ya da uwa.
Malam.
Kai, sannunku, mai waina? Mamajo. Mamajo, kin zama ƴar ƙauye. Sannunku.
Ai ni na samu ƴa.
To albishirinki.
Goro.
Na dai samo waya gata. Na samo waya gata. Ya nuna min mukulli.
Mukulli.
Saboda haka sai ki buga wa mahaifinki. Amma fa kar ki ce ni ne kuma na sato ki.
A'a baba.
A'a, to kuma kin san gashi inda ya ce wannan shine mukullin, in kika danna wancan sai ki danna wannan. Kai. Wallahi da na zaga garin nan.
Kai malam. Ko ba kuɗi a ciki?
A'a, ba sabis ne, in ba sabis haka yake yi.
Menene sabis kuma?
Mene sabis?
Malam, baba.
Ba kuɗi a ciki ko me?
Akwai kuɗi a ciki, babu sabis ne a wurin.
Me sabis kuma? Ba ta yi?
Yawwa, baba, na tuna akwai wata numban sa, bari in gwada ko za ta shiga.
To kira shi, kira shi, kirawo shi.
Hello?
Hello, Daddy. Ta shiga.
Ba ni shi. Halo.
Wa ke magana da Allah?
Kai ne baban mama?
Wannan number.
To mama, gata na tsince ta. Gata a wajena na tsince ta.
Eh to kaga. Hello?
Halo?
Hello?
Sake kiransa, sake kiransa, sake kiransa.
Baba, ba ta shiga.
To ko kuɗin ne ya ƙare?
Akwai kuɗi. Baba ya ƙi shiga.
Kwantar da hankalinki, abin da za a yi, a bari sai an jima. Ba zan mai da ita ba, zan bar ta a wajena sai an jima, duk inda za a samo shi sai ya fito daga
Malam, ina jin daɗin zama da yarinyar nan.
Don Allah don Annabi ki masa bayani fa, ba fa ni na sato ki ba. Ba fa ni na sato ki ba.
Malam.
Yawwa, ai kin san
Ina jin daɗin zama da mama. Gaskiya ni
In mahaifinta ya zo sai mu ce dan Allah ya ban mana ita mu haɗa ta da yaran nan.
To amma kana ga hakan zai kasance?
Za ki zauna a ƙauye? Tabba baban ki zo ya ɗauke ki ki ba mu kunya. Dan Allah in ya zo za mu ce masa dan Allah ya ƙyale mana ita a nan mu haɗa ta da yaran nan. Kin ji ko? Amma fa ki masa bayani, ba fa ni na sato ki ba. Kin ji ko? Yawwa, to ni zan koma. Tana hannuna, ba zan mayan masa ba. Yawwa. Shikenan.
Mai gida, me matsalar ne?
Matsalar guda ɗaya ce. Idan dai har za ku ringa shiga cikin gari ana ganin ku, to lalle asirin ya zai to. Sannan yanzu an haɗa 'yan vigilante suna nan kuma masu ƙarfin gaske.
Vigilante?
Ƙwarai kuwa. Kuma na ɗaya daga cikin wanda aka haɗa su, kuma ni ma ina taimaka musu. Domin dama aikin duka ba saja ne. Ni nake taimaka musu ba. To da haka idan kun shigo akwai matsala. Sannan kuma gani na da ku da ake yi, to shi wannan shi zai fi haifar mun ma da matsala. Domin yanzu haka ina so in zama ta tsaya takara. Kuma na rantse da sarkin da ke busan numfashi, zan iya kashe rayuka ko nawa ne akan wannan. To da haka ina jan kunnen ku. Kuna ji na?
Gaskiya ne.
To duk sanda za a zo guri na, a mun waya.
Ba matsala.
Duk sanda za a zo guri na abu ya faru, a mun waya.
An gama.
Ina fata kun fahimce.
An
Baka da matsala.
Idan kunne ya ji,
jiki ya tsira mai gida. An gama ranka.
Kaga, bulo, ka je ka kira mai gari ko Alhaji. I sauri ka kewaya. Kai kuma tsaga ta nan gurin. Kana ji na?
Na'am.
Na tabbatar iya nan gidan ko nan ko nan.
Kwarai kuwa.
Iya ɗaya cikin gidan nan an Ba za mu shiga gidan mutane ba sai da tsari.
Bai nisa ba.
Ka gane, bara mai gari ya zo ko mai gari ko Alhaji ya zo.
Haka ne oga.
Su ne manya a garin nan. Kana ji na ko?
Na gode shi, ba matsala.
Yawwa. Kaga zagayawa bayan gidajen nan ko da zai haura. I sauri maza muna.
An gama.
Daura.
Airo, har yanzu bai ƙaraso ba.
Me kake yi wa hanzarin Ilu? A radun Allah yau sai mun ɗauki mummunan mataki. Ba za mu kwana ba, wallahi ba mu ɗauki mummunan mataki ba. Na rantse da Allah an kai mu makura, nike faɗa maka Ilu.
Airo, ba zai yiwu ba. Ni kaina an gama kai ni kwano, Airo. Jira nake kawai ya ƙaraso aiki ta ƙare, Airo. Kai! Kai! Haba, wannan cin gashin yayi yawa.
Salamu alaikum. Ah, wa alaikum salamu.
Salam.
Ilu. Haro. Iro.
Ye.
Na'am.
Zauna, zauna, zauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tun ɗazu muna nan muna tsumayen ka, Iro. Ina ka tsaya? Akwai matsala, Iro.
Kai muke ta jira tun ɗazu. A radun Allah sai mun ɗauki mummunan mataki. Ba za mu ƙyale ba yau, ba za mu kwana ba sai mun ɗauki mummunan mataki, Iro. Idan ba za ku iya ba Iro, ni zan iya. Ni kadai wallahi a radun Allah. To, cin mutuncin da aka muna yayi yawa, Iro.
Haba Iro, abin yayi yawa. A dukan man dan uwanmu muna ji muna gani mu ƙyale. Ba zai yiwu ba. Dole sai mun ɗau mataki.
To ai ba ku san wani abu ba. Ni ma kaina da wannan abun na fito daga gida. Haradin Allah abun yana shi mun tuwa ƙwarya. Ya za a ce wannan rugan su bugan mana ɗan uwa kuma a ce mai shiru shaka ce ba mazaje a rigan?
To, abin da nake so in faɗa muku, a radun Allah sun buga mana mutum ɗaya ko? A radun Allah sai mun kasa mutum 10.
Haba Hairo, ka ban kunya Hairo. Ya kace magana mutum 10? Ai muddin muka je rigan nan ba mutum ba ko maraƙe muka samu a wurin nan ba wanda zai sha.
Kwarai kuwa.
Ko maraƙe muka samu a wurin nan ba wanda za mu ƙyale a wurin nan.
Shi yasa kake buge, shi yasa kake burge ni.
Haba.
Ai mutumin na ina mai tabbatar maka Hairo. Abin da ya faɗa shine abin da za a gabatar musu. Za mu daki dukkan rigar. Kowa sai ya ji a jikinsa, ƙarami da babba. Kai, har shanu ba za mu ƙyale ba.
Kwarai kuwa.
Iro, kun ga mu yanzu zaman mai muke a nan ma tukunna.
Mu tashi mu tafi. Tashi mu wuce.
Gidan Fulani. A gidan Fulani munafincin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba.
Yawwa, ya Alhaji, Allah taimake ka Alhaji. Allah ƙara lafiya Alhaji, Allah lafiya.
To ya akai?
Wallahi Alhaji, yan ta'addan suka gari nan suka hari nan garin kwanaki.
Na'am, na'am.
Mun ga ɗaya daga cikin su.
Alhamdulillah.
To amma ka san matsalar Alhaji?
Eh.
Muna tunanin ko nan gidan, ko nan ko wancan. Ya shiga ɗaya daga ciki. To amma mun rasa ina shiga, sai muka ce a kira ko mai gari. Mu samu wakilci.
Ai yanzu ba jira, yanzu ku je maza a je a taho da mashin.
To To.
A je a taho da babur. A je a taho da babur. A je a taho da babur.
Alhaji, na je wajen Alhaji. Ka gaba Alhaji kuma a gurin ko? Ka gaba ɗin, ka ka. To kun ka gaba ga Alhaji ba.
Ina nan, ina nan.
Ya Alhaji.
Ina nan, eh.
Ya lafiya Alhaji.
Ina ta duba ne ai saboda kai.
Mun ɗauko mashin ɗin Alhaji. Ga mashin ɗin mun ɗauko.
Yawwa. Yanzu ba? Ka gane?
Eh Alhaji.
Tabbas ni dai ina tsaya nan gani ne kamar wani ya wulgina da gudu haka.
Alhaji.
To na je na duba kuma ni dai ban gani ba.
To Alhaji.
Amma kuma dai ban shiga ciki ba gaskiya.
To Alhaji, ai ko ya gudu ma ka san me yasa?
Eh.
Su dan Liti su Iro duk suna bayan gari, mun sa kowanne ya laɓe. Saboda dole zai fita inda bakon fuska ne a yaran da shi a kama shi kowanne.
Eh, haka ne.
Insha Allah zai zuwa na Alhaji.
To shi.
Bara mu ƙara yin bayan garin mu je.
Eh.
Abu ba kuɗin a nan?
A bashi a nan, a bashi a nan.
To zo mu
Ku duba.
Ta. Wayannan yara za su jiƙa min aiki amma kansu za su yi wa. Akwai su ɗan liti a bayan gari? Zan san yadda zan yi.
Wallahi baka isa ba. Kuna ina?
Malam, lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya zai a haɗa mun sola naira miliyan 1,800,000, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya zaka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah, da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, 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 me faru? Mahaukaci ne ni aka sani da samun lafiya. Me faru? Akan me? Miliyan 1,800,000 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na ni ko zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. Kafata wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke bi gashi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Haka sunan duba ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba sayan ba ne, ka gani? Wannan ba namu ba ne. Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu. A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da waje.
Umar, ka haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka sami ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan ne ba ni yanzu an cire ta daga gidana. Ne? Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya, kaga markaɗe. Duk sola nake samu. Yes, ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
A'a, manaja, manaja.
To ya magana ko ne?
Kwantar da hankali. Ai bana ɗauko yanzu yanzu zan yi musu ransa. Kamfanin nan suna da Dry Cell, tubular, lithium. Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Sun ji kujera sun fito sun tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Sadi Isa Abbani, mamallakin SDR Multi-Concept. A taƙaice kamfanin nan yana da shekara kusan 14. Yana gudanar da kasuwancinsa a kasuwar Ƙofar Wambai. Muna import ɗin kaya daga ƙasashe daban-daban kamar China, Turkey, India, Dubai. A taƙaice duk wani kaya nau'in textile muna kawo shi, muna kawo labule, zanin gado, material, shadda, lesi da blouse. Muna da branches guda uku. Akwai wanda yake nan Ƙofar Wambai kusa da police station, akwai wanda yake Inuwa Mai Ƙwaro cikin Ƙofar Wambai 'yan zani, akwai na babban layi, layin babban layi na 'yan gwando. To alhamdulillah muna da pages a Instagram da Facebook da TikTok. A taƙaice muna gudanar da kasuwancin ma'ana. Idan ka neme mu a Facebook za ka duba akwai SDR Multi-Concept. In Allah ya so ya yarda in ka duba za ka ga nau'in kayayyakin da muke siyarwa, haka Instagram, haka TikTok. So alhamdulillah mu gaskiya ɓangaren farashi ba mu da matsala, tunda duk wanda ya zo, in mutum ɗaya ya zo.
Zance na gaskiya ka zama mallake, tafiyar mu ne da kai ba ta samun haki. Rayuwa da ni da kai ta zama mun jiki, kullum ina maraba da kai dan arziki. Haɗuwar mu ne da kai.
Na daɗe ina samun tambayoyi a
Masoyana game da suturar da nake taɓa ado da ita.
Kowane irin zamani yana da nasa kalar adon. Wannan zamanin SDR Multi-Concept su ne sirrin wannan zamani.
Sun tanadar muku da kayayyaki na kwalliyarku har ma da iyalanku.
Kamar wax, bedsheet, lace.
Shagalin suna, don bikin makaranta ko bukukuwan 'yan uwa.
Kayayyakin da za ka iya samu na maza da na mata.
Veil materials,
Flower chiffon,
voile materials,
plain chiffon,
fancy materials, shadda pieces.
Idan kai kasuwanci da kamfaninmu da SDR, za ka shaida sauƙin farashinmu.
Bayan ɗaiɗai da muke siyarwa, sannan muna sayar da diloli na kayayyakin da SDR Multi-Concept ke kawowa iri daban-daban.
Muna kawo kayayyaki daga ƙasashe irin su China, India, Dubai, Turkiya da ma sauransu.
Head office ɗinmu na nan a namba 21 gidan keke kusa da kasuwar Wambai Police Station. Ko kuma branch ɗinmu da ke namba 14 layin ƙwaro a cikin tsakiyar kasuwar Wambai da ke Kanon Dabo.
Gamsuwar customers ɗinmu shine burinmu a koda yaushe.